Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 185. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Maɓere yana faɗa wasu Abba cewa wannan shine dalilin mai da aurenmu da ita sabo, saboda na fahimci za ta yi min amfani a tafiyata. A kuma lokacin ne na je Lagos na samu Turai za ta je Kano da su Junaid. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu maza mu ɗora. Na so na hana tafiyar, sai dai roƙon da yaran suka yi min ya sa na bar su. Ashe zuwan zai min amfani. Don kuwa a wannan zuwan da ta Kano da su na gano akwai alaƙa tsakanin Turai da Kamila. Saboda ƙanwar Kamila Nana na auren ƙanin Turai uwa ɗaya uba ɗaya, har ma da haihuwa a tsakaninsu. Hasali ma yarinyar da Turai ke riƙo ɗiyar Nana ce. Na yi farin ciki sosai. Da haka na samu Turai na ƙara bincike sosai akan Kamila. Nan na ji har ma abin da ban sani ba game da zamanta a gidan Aliyu. Wato burinta na son ƙwace 'ya'yanta a hannun Fatima da ta bata su har abada. Sannan sai burin son kai Fatima ƙasa ta mallaki Aliyu ita kaɗai sai 'ya'yanta. Dan ma ana shirin yi ma yaran nata aure babu jimawa da wasu yaran maƙwabtansu. Amma sai ita Kamila ba ta so, hanyar da za ta dakatar da hakan take nema. Ta fi so babban ɗanta ya auri babbar 'yar Nana. Ta ce a lokacin ma suna ta ƙulla abubuwa ne, amma ita Nana ɗin ce ke gaya mata komai. Dan ba ta da wata alaƙa da Kamila sai gaisuwa da zumuncin da ke tsakaninta da Nana. Na je ina ta nazarin yadda zan ɓullo ma wannan al'amarin, sai ga Turai ta kira ni a waya tana sanar min Nana fa ta same ta da batun shirin su. Har sun ba ta damar samo musu wanda zai yi ma wata yarinya fyaɗe a ƙannen yaran da za a aura ma 'ya'yan Kamila. Dariya abin ya bani sosai. Na kuma tabbatar da Kamila ta yi nisa ba ta jin kira. Ba kuma za ta taɓa sauyawa ba ƙwarai da gaske. Amma zan mata kamun kifi a wannan gaɓar. Wato na jefa mata ƙaramin kifi da ke jikin fatsa. Idan ta kama domin ci, sai ni kuma na kama ta. Kai tsaye na ce ma Turai mu za mu amshi aikin, kuma Ra'is ne zai yi. Haka ta kai shi gidan a matsayin ɗan ƙanin mijinta. Su kuma ta ce musu ba ta da alaƙa da shi. Da yake yaran nawa duk sun juye a siffar ƙabilu, Hausar mata su a gurɓace take. Tana kai Ra'is suka aminta, har ma aka zube masa kuɗin aikinsa da ma ƙari a sama. Ke don ubanki Turai, ko ba haka aka yi ba? Jikin Hajiya Turai na rawa, kanta a ƙasa ta ce masa, haka ne, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma wallahi ne babu ruwana. Sai suka gama ƙulla shirinsu su biyu, Nana da Kamila sannan da Sadi. Ka kuma da na zo na gaya maka sai ka tsara yadda za a yi. Na kai Ra'is wajensa a matsayin ɗan ƙanin mijina. Ko da aka haɗa shi da Ajwat, sai Ajwat ɗin bai kula shi ba. Shi ne aka ce ya zauna a wajen Fauzan. Shi ma da farko Fauzan ɗin ya ƙi, sai da Kamilat ta masa faɗa sannan. An shirya komai da zai faru a ranar ɗaurin auren. Su Kamila suka aiko da zoɓon da aka dafa a gidan makwabciyarsu da sunan ta kawo ma Fatima gudunmawa. Sai dai an yi haka ne kawai saboda ita yarinyar da za a yi ma fyaɗe wai tana son zoɓo. Abin da aka zuba a zoɓon da sunanta kawai aka yi. Da haka ita kaɗai ce aikin zai ci. Da ni a lokacin ma ganin abin na ta yi kamar ba zai yiwu ba. Amma sai Nana ta ce min wai na jira na gani. Ai wanda ya aikin ya iya yi sosai, ko ba haka aka yi ba Kamila? Nana, ga ku dai da ranku, Allah ba ƙarya ne muku ba. Nana ta share hawaye tana kallon Abba ta ce masa, wallahi Abban Fadil, ba mu kaɗai muka shirya hakan ba. Kai hasali ma ni da farko ba da ni aka shirya ba, anti ce da kakar yarinyar da matar ubanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwagwagwa da Selu ba? Ummu ta kasa haƙuri ta tambaya, hawaye na zuraro mata tun ɗazun. Nana ce ta ce, tabbas su Hajiya Fatima. Kuma ga anti Kamila nan, na rantse ba tare da ni suka shirya abinsu ba. Sai daga baya aka nemo ni a ciki saboda Sahiba ta auri Fadil. Idanuwa sosai Abba ya zuba ma mami. Haka masu AA da Siyaye Fauzan da babban yaya kallonta kawai suke yi. Sille ne ya shuri mami da ƙarfi har sai da ta yi ƙara ya ce mata, ke, dan ubanki ba za ki yi magana ba sheɗaniya annoba. Wasu wahalallun hawaye ne suka zubo ma mami. Da ƙyar yanzu kam take iya magana, ta jinjina kanta da faɗin, wallahi ni ma ba ni bace na yi asirin ba. Dan tunda nake ban taɓa zuwa wajen malami ko boka ba. Gwaggo da Seluba ne suka kawo maganin. Amma ni ce na fara zuwar musu da zancen son hana auren yarana da 'ya'yan Asiya. Saboda na san Gwaggo ba ta son Asiya.
Dan ta sha kawo min gulmata akan alaƙarsu da Fatima. Ni kuma dama irin yadda gwaggon ke ma Asiya na min daɗi sosai. Sai na yadda na haɗa kai da su, musamman ma Seluba. Sai ya zamana ni ce mai gaya ma Seluba dukkan wani sirrin Asiya. Ta kai dukkan wani asiri da Seluba ta yi ma Asiya a nan gidanmu ake shirya komai a bata ta ci ta hanyar yarinyar ta Manal ba tare da sun gane ba. Shi yasa bata gane abin da Seluban ke mata ba. Sai wulakancin baban su Manal ɗin kawai take ta fuskanta. Hatta batun ba da zoɓon gwaggwace ta shirya komai. Sai kuma aka samu matsala, ita Manal ta sha zoɓon tare da Ajwad. Duk da an ce a jikinta kawai zai yi tasiri. Abin mamaki sai ya yi tasiri har jikin Ajwad ɗin ma. Dan a lokacin da Ra'iz ya sanar mana Ajwad ya sha zoɓon tare da Manal ba mu damu ba. Muka ce ya koma wajensu. Ya tafi ya haɗu da Manal za ta shiga ɗakin sa Ajwad tana riƙe ciki. Shi ne ya dawo yana gaya mana. Ya tabbatar mana Ajwad na ɗakin shi ma. Hankali na ya tashi, na ce ya je ya kira min Ajwad ɗin. Nan ma ya koma kiransa, sai ya ci karo da shi ya fito neman Fatima. Da wannan damar Ra'is ya shiga wajen Manal. Ni kuma na tare Ajwad na tambaye sa me ke faruwa. Yana faman riƙe ciki, shine yake gaya min halin da Manal take ciki. Shine ne masa wayo na ce ya je ɗaki na ya ɗauko min magani na bata. Ya bar Fatima tana cikin taro, kada ya tada mata hankali. Ina shiga bedroom ɗina na kulle shi ta baya. Ashe na bar wajen ina sauri ban cire key ɗin ba, wani ya zo ya buɗe shi. Wannan shine dalilin komawarsu ɗakin su ya samu Ra'is akan Manal. Daga nan ba mu san me ya faru ba, kawai al'amarin ya juya akan Ajwad cewar ya yi ma Manal fyaɗe. Hankalina ba ƙaramin tashi yayi ba. Ga Ra'is mun nema a gidan mun rasa ta ko'ina. Gida kuma ya rikice akan abin da ya faru. Cikin ɓacin rai muna ɗaki ina magwagwa da sai luba masifa akan ya aka yi haka. Bayan sun ce mu maganin kawai Manal ce za ta ci zai kama ta, amma ya haɗa da Ajwad. Maimakon kuma yaron da muka kawo fyaɗe ya koma kan Ajwad. Suna cikin yi min rantse-rantse, kawai juyawar da zan yi na ga Ajwad a bayanmu. Kuma tabbas ya ji komai da muke faɗa. Ƙoƙarin juyawa yake yi zai fita na damƙo shi. Wannan ya ba masu gwagwa damar fita a ɗakin. Kuka Ajwad ɗin ke min yana cewa me yasa zan yi haka? Me yasa zan aikata? Takaici ya saka ni na bige masa baki. Cikin ɓacin rai na ce masa na yi ɗin. Kuma idan ya sanar ma wani ina da alaƙa ko hannu a cikin abin da ya faru ɗin, wallahi sai na kashe Fatima da Manal ɗin. Shi kuma sai na tsine masa. Ko tuhumarsa aka ya faɗi cewa Ra'is ne ya aikata komai. Shi ya zo ceton Manal ɗin ne. Kuma daga ranar na haramta masa hulɗa da Manal har gaban abada. Idan kuma ya sake yadda ko zama waje ɗaya suka yi, Allah ban yafe masa ba. Ko mutuwa ne idan ya auri Manal ban yafe masa ba. Kai idan ma ya ƙara haɗa alaƙa da zuri'ar Asiya da Habibu ko ta magana ce, Allah sai na gace Manal da Fatima har lahira. Ina gama yi masa wannan barazanar na fito na bar shi a ɗakin. Na samu gida ya ƙara rikicewa, Fatima ta faɗi. Ita kuma Manal ɗin an wuce da ita gidansa, ana kuma neman Ajwad don maza sun shigo. Ban san ya aka yi ba. Ban san me ya faru ba, kawai an tsare Ajwad da tambaya bayan likita ya tabbatar da an yi ma yarinyar fyaɗe. Yaron kawai ya amsa cewar wai shine ya yi fyaɗen. Raina ya ɓaci. Sai dai ta wani ɓangaren na ji sanyi da aka ce za a aura masa aure da ita ya ce baya so. Ta haka kuma na fahimci kuraren da na masa akan kashe Manal ɗin da Fatima ya yi tasiri kenan. Oho, ko a haka ma ai na ci riba ai tunda dai auren dai ya fasu. Duk da amsar zancen fyaɗen nan da yaron ya har yanzu yana min ciwo a raina. Muka zo muka shiga cikin tashin hankali ciwon da ya tsinci kansa a ciki, dan ni na Fatima bai wani dame ni ba. A, to ke daman kin damu da damuwar wani ne in ba taki ba, Kamila. Mabera ya faɗa yana murmushin takaici. Sai kuma ya kalli ƙofa da jami'an tsaro ke ta faman ɓaɓatu amma sun ƙi tankawa. Baki ya taɓe ya dawo da kallonsa kan Abba da ke ta kallon Kamila ko ƙiftawa babu. Yar dariya Maɓera ya tare da faɗin, "Mai Darma, in dai wannan matar ce kaɗan daga abin da za ta iya kaji. Da mun yanke muku abubuwa da yawa a kanta ma saboda ba mu da time sosai. Da lokacin fara aiki ya kusa cika. Ba na son mu wuce ƙarfe 2 a jejin nan. Gashi har ƙarfe 12 ta wuce. Amma a gurguje zan ƙarasa maka abin da ya rage. Ko don ka san halin da kake ciki a yanzun kai da kanka game da ƙullinta." Sille da ke ‘yar dariya ya kalle su ya ce masa, "A ai gara ka faɗa masa kan ba. Ko don wannan tsageren ɗan nasa da ya ta ɓoye ainihin halin mahaifiyarsa da abin da ta dinga aikatawa. Saboda ba ta kariya ya san ita ɗin kara da kiyashi ce ɗaukar mara sani. Ɓoye halayyarta ba zai amfane shi da komai ba.
Don ba na son mu rabu da su ba san komai akan wannan azzalumar matar ba. Ya ƙare maganar yana shurar ƙafar Mami har sai da ta saki marainiyar ƙara ko a kwalar rigarsa. Cikin rashin damuwa Maɓera ya gyara zamansa ya ci gaba da faɗin. Bayan Ra'is ya bar gidan a wahale ya koma wajen Junaid. Ransa ya ɓaci da bayanin da ya masa akan abin da ya faru. Sai ya ce zai ɗauki fansa, ni ne na hana shi. Na kuma sanar masa ai lokaci bai yi ba da saura don wannan wasan ya ɓaci kuma. Dan bai kamata Kamila ta faɗi a wannan gaɓar da sauƙi ba tunda dai al'amarin ya juye haka. Da haka na tattara su muka koma Lagos. Sun koma da sati ɗaya Turai ma ta koma, ni ma haka. Ita ce ta bamu labarin dukkan cakwakiyar da ta ƙarasa faruwa har barin ku ƙasar. An yi haka da kusan wata guda na tafi Saudiya yin wani aiki, wata na 3 na dawo ƙasar. Nan na tarar da wani tashin hankali na asalin halin da Turai ta jefa ‘ya'yana a ciki. Wato ta mai da Junaid tamkar mijin aurenta. Hankali na ya tashi matuƙa. Don abu ne da ban taɓa kamo ma raina ba. Nan na ci mutuncinta matuƙa, na bayyana ma mijinta ainihin wacece ita. Na kuma ce sai mun shiga kotu da ita dai tunda dai ta lalata min yara. Da ƙyar mijinta ya lallashe ni ya bani maƙudan kuɗaɗe. Ya tabbatar min idan wannan magana ta fito shine zai faɗi a ƙasa. Dan dama danginsa ba sa son aurensu shine da ya dage. Kuɗin da ya bani ne ya kashe wannan rikicin. Na canza ma yara na unguwa don hayar gida guda na kama musu. Wannan shine sanadin rabuwarmu da Turai. Su kuma suka baro Lagos suka dawo Abuja da zama. Sai dai ko shekara ba su ba mijin nata ya rasu. A lokacin nima ina tsakanin Kaduna da Abuja amma ko gaisuwa ban mata ba. Kai inda take ma ban taɓa nema ba. A wannan gaban ne kuma Ajwad ya zo Najeriya. Ba mu san yadda aka ya gano inda Ra'is yake ba. Kawai sai kira na aka yi wai na zo Lagos ga Ra'is nan a hannun jami'an tsaro an kai shi asibiti wani ya masa dukan mutuwa. Kana kuma ya dagargaza masa ƙafa ya illata shi a gabansa. Hankali tashe na je. Zuwa lokacin an kai shi asibiti. Hankali na ya tashi da ganin halin da yaro na yake ciki. Wallahi sai ka ɗauka haɗarin mota yayi ba duka ba ne. Dukan ma wai na yaro kusan sa'ansa. Dan Ra'is da Ajwad sa'anni ne ai. Junaid ya shirya ɗaukar fansa a lokacin amma ni ne na kuma hana shi. Muka mai da hankali akan jinyar Ra'is. Don bincike ma ya tabbatar mana Ajwad ya sake barin ƙasar, dama ya zo ne neman yarinyar da aka yi ma fyaɗen ne. Sai dai bai same ta ba. Darma ya zo ya sake maida shi ƙasar da suke. A ƙarshe dai bayan gama jinyar Ra'is ya zama gurgu. A ƙarshe dai bayan gama jinyar Ra'is ya zama gurgu. Sannan an tabbatar mana shi da mace sai dai kallo don Ajwad ya masa babban illa a mazakutarsa. Wannan al'amarin ya yi min ciwo matuƙa. Kana kuma ya yi ma Junaid ma. A wannan tsakanin ne kuma kuka dawo Najeriya cikin Abuja. Sai dai ba mu samu labari ba sai daga baya sakamakon mu duka mun yi nisan kiwo. Wannan shine sanadin dawowar Junaid cikin Abuja shi ma. Muka kuma ci gaba da bibiyar al'amarinku. Kwatsam sai na ganku a Kaduna bikin ɗan Calawa. Sai dai ban yarda kun ganni ba. Da taƙaice muku labari dai ni ne na fallasa batun yi ma Manal fyaɗe da ɗanka yayi a wannan bikin. Dan kawai na ƙuntata ma Kamila da ita ma bata ganni ba. Daga nan kuma Junaid ɗan Junaid ya bayyana mata ainihin kansa. Abu na ƙarshe nake son ka sani shine Kamila ta tanaji guba domin kashe ka kai ma. Sai dai ban sani ba ko ta baka gubar ko bata baka ba.
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsala, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya. To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu.
To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah. Kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa zaki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 01 99. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum.